Allah ya sanar da mala'iku, inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun. Yace musu zan halicci wani ɗan adam daga tabo. Fa idza sawaituhu, idan na daidaita shi, wa nafakhtu fihi min ruhi, na busa mishi rayi, faqa'u lahu sajidin, duk ku faɗi ku yi sujuda gare shi. Aka halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam, aka busa mishi rai, fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'un, duka mala'iku sai suka faɗi suka yi sujuda ga Annabi Adam alaihi salatu wassalam, illa Iblisa aba an yakuna ma'as sajidin, sai dai Iblis shine yaki ya zama daga cikin waɗanda suka yi sujuda. Shi Iblis ba mala'ika ba ne ba, aljani ne, jinnu ne. To amma darajarsa Allah ya ɗaga, sai ya sanya shi a cikin mala'iku, sai ya zam duk abin da suke yi tare da shi suke yi. Da Allah ya bada umarnin, ya bada umarni ne baki ɗaya da dukkan mala'iku da shi Iblis da ke tare da su. Jama'a, muna fahimta? To duka mala'iku suka faɗi suka yi sujuda, Iblis sai ya ƙi yi sujuda. Kala ya Iblisu, Allah sai ya ce mishi, ya Iblis, malaka Allah ta kuna ma'as sajidin, me ya hana ka baka zam tare da wadda suka yi sujuda ba? Jama'a, mun fahimta? Wannan kuma shine karantaswar musulunci. Duk lokacin da wata tuhuma take kan wani, ko zargi yake kan wani, ko da a yi hukunci ma wani, dole sai an ba shi dama ya yi magana. Jama'a, mun fahimta? Sai an ji dalilinsa. Mutum baya yin abu kawai ana ganin yayi abun a hukunta shi. Jama'a, mun gane? Lokacin da Allah ya ce su yi sujuda ma Annabi Adam, Iblis ya ƙi yi sujuda. Jama'a, ai Allah ya san dalilin da ya sa Iblis bai yi sujuda ba. Ya sani ko bai sani ba? Amma saboda a karantas da mu, Allah sai da ya tambaye shi, me yasa baka yi ba? To haka yake yi. Idan ka ba wa mutum aiki bai yi ba, to sai ka tambaye shi me yasa bai yi ba. In yana da dalili sai ya kawo, in bai da dalili sai a mai hukunci. Kala ya Iblisu, Allah ya ce, ya Iblisu, malaka Allah ta kuna ma'as sajidin, me ke gare ka, meye dalili gare ka da baka zam tare da waɗanda suka yi sujuda ba? Kala sai ya ce, lam akun li asjuda li basharin, ya ce kawai ba zai sabu ba ne na yi sujuda wa mutumin da khalaqatahu min salsalin min hama'in masnun, ka halicce shi daga busasshiyar bakar tabo. Ba dan yi ba ne kawai, ba dan yi ba. Ya kawo dalilinsa ko bai kawo ba? Ya kawo. Ya ce kawai ba zai yi ba ne, ba zai yi ba. A Suratul Araf ya ce ni da wuta ka yi ni, shi da tabo ka yi shi. Ya ce ba zan mai sujuda ba domin na fi shi fawa. Jama'a, mun fahimta? Lam akun li asjuda, ba zai yiwu gare ni na yi sujuda wa mutumin da li basharin khalaqatahu min salsalin min hama'in masnun, ga mutumin da kai shi da busasshiyar tabo ba. Yace ba dan yi ba, ba dan yi ba. Qala fakhruj minha, Allah sai ya ce mashi dan to fita daga cikin aljanna, fa innaka rajim, ka zam jefaffe, tsinanne, la'ananne, wadda aka nisanta shi daga rahamar Allah. Wa inna alaika la'anata, sannan la'anar Allah ta tabbata a kanka ila yawmiddin, har zuwa ranar alkiyama. Fa inna alaika la'anata ila yawmiddin, la'ana ta tabbata a kanka har ranar alkiyama. Qala rabbi, sai ce ya Ubangiji, fa anzirni ila yawmi yub'asun, Allah to ka mun jinkiri mana zuwa garan da za a tada bayi zuwa ranar alkiyama. Jama'a, ni muna fahimta? Allah ya yi fushi, ya tsine mishi albarka. Ka dubi faɗin rahamar Allah, maimakon da aka bashi dama ya ce Allah na tuba zan gyara, sai abin da ya roki Allah kawai ce a bashi lokaci a ja rayuwarsa har zuwa ranar alkiyama. Kun san dalilin da ya sa yi wannan roƙon? Saboda ni ne da kai da ke. Ba ya roƙi waɗannan dogon rayuwa ba ne, a'a, don wani dalili, sai kawai don ya samu dama akan bayin Allah.
Qala rabbi, yace ya Ubangiji, fa anzirni ila yawmi yub'asun. Allah, ka jinkirta mini zuwa lokacin da za a tada bayi. Qala fa innaka minal munzarin ila yawmil waqtil ma'lum. Allah yace kana daga cikin waɗanda aka jinkirta maka. An barka, an barka. Ila yawmil waqtil ma'lum, har zuwa ga lokacin nan sananne, shine lokacin da za a yi tashin alkiyama. Qala rabbi, sai ce ya Ubangiji, bima agawaitani, Allah, saboda taɓar da ni da kai, tsine mini albarka da kai, nesanta ni da rahama da kai, la'uzayyinanna lahum fil ardi, zan ƙayatar da kafirci da sabon Allah wa bayinka a bayan ƙasa, wa la'ugwiyannahum ajma'in, zan halakar da su baki ɗaya, illa ibadaka minhumul muklasin, sai dai bayinka keɓantattu nagartattu su ne kawai da su tsira. Jama'a, muna ji? Ƙala rabbi, ya ce ya Ubangiji, bima a gawaita ni, saboda la'ana na da taɓar da ni da kai, la'uzayyinanna lahum fil ardi, zan ƙayatar musu da sabon Allah a bayan ƙasa, wala ugwiyannahum ajma'in, sannan zan halakar da su na batar da su baki ɗaya, illa ibadaka minhumul muklasin, wadda kawai zai tsira daga cikin su bayinka keɓantattu masu ikhlasi, masu yin abubuwansu don Allah. Mun ji abin da ya faɗa? To mu ɗauki wannan gaba, bima a gawaita ni la'uzayyinanna lahum fil ardi, zan ƙayatar musu da sabon Allah. To yana daga cikin hanya mafi haɗari da shedan yake amfani da shi na yaga ya taɓar da kai ko ya taɓar da ke, shine abun da yake sabon Allah ne, shi kuma ya mayar maka da shi abin burgewa ne, abin ban sha'awa ne. Daga ran da ka ji an karanta a cikin Alkur'ani abu kaza sabon Allah ne, ko ka ji a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam abu kaza sabon Allah ne, kai kuma sai ka ga abin yana baka sha'awa, to wannan tarkon ka fada cikinta. Jama'a, mun fahimta? A gaba ga Allah ya faɗa, la uzayyinanna lahum fil ardi, duk abin da baka so, ya gaya ma Allah, duk abin da baka so to zan gyara abun na ƙayatar da shi a wajensu, su kuma ya zama wannan abun suke so. Daga ran da aka ce maka abu kaza Allah da manzon Allah sun hana, abun ba kyau, kai kuma ka ga wannan abun na baka sha'awa, wallahi wannan tarkon ta kama ka. Jama'a, mun fahimta? Duka al'ummomin nan, duka al'ummomin nan, duk al'ummar da ka ji an halakar da ita ta irin wannan hanyar shedan ya je mata. La ilaha illallah. Ta irin wannan hanyar Iblis ya je mata. Duk al'ummar da kaga an halakar da ita ta zama halakakkiya, duk wadda kaga an halakar da shi, ba ga su Fir'auna duka ba, to ta irin wannan hanyar Iblis ya je musu. Allah a cikin Alkur'ani yake cewa, walaqad arsalna ila umamin min qablika.
ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون. فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون.
Falamma nasu ma dhukkiru bihi.
فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون.
Allah ya ce, walaqad arsalna ila umamin min qablika. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hakika mun aika manzanni zuwa ga al'ummomin da suka zo kafin ka. Lokacin da manzannin nan suka je, waɗannan al'ummomi sai suka tashi faɗa da manzanninsu.
Suka yi yunkurin kashe annabawansu, suka ƙaryata manzannin Allah, suka ƙaryata annabawansu. Allah sai ya ce fa akaznahum bil ba'sa'i wad darra. Allah ya ce sai muka jarabce su da talauci da matsaloli da cututtuka. Me yasa? Allah ya ce la'allahum yatadarra'un. Allah ya ce domin su kaskantar da kai su koma zuwa ga Allah. Jama'a, muna fahimta? Allah sai ya ce falaula iz ja'ahum ba'suna. Me yasa lokacin da azabar mu ta zo musu suka gansu a wannan hali na kakani kayi, tadarra'u, ba su kaskantar da kai ba? Allah sai ya ce ko walakin qasat qulubuhum. Allah ce sai dai zuciyarsu ne ta bushe. Wa zayyana lahum shaytanu ma kanu ya'malun. Shaydan ne ya kayatar musu da abin da suke aikatawa. Jama'a, muna fahimta? Walakad arsalna ila umamin min qablika. Allah ya ce hakika mun aika manzanni da yawa cikin al'ummomin da suka zo kafin ka, amma da suka kafirce, fa akaznahum bil ba'sa'i wad darra. Allah ya ce sai muka jarabce su da mummunan talauci, muka jarabce su da cututtuka da matsaloli, la'allahum yatadarra'un. Allah ya ce kuma mun yi haka ne don su kaskantar da kai su koma zuwa ga Allah. Kamar wani ne ya ce, to Allah, gashi ai sun halaka. Allah sai ya ce falaula iz ja'ahum ba'suna. To me yasa lokacin da suka ga azaba ta tinkaro su, tadarra'u, me yasa ba su kaskantar da kai sun koma ga Allah ba? Walakin qasat qulubuhum. Allah ce zuciyarsu ta bushe. Wa zayyana lahum shaytanu ma kanu ya'malun. Allah ce shaydan ya kayatar musu da abin da suke aikatawa. Abin da suke aikatawan da aka jarabce su, maimakon su gano cewa laifuffukan da suke yi ne, kafircin da suke yi ne sababin fadawansu cikin wannan matsalan. Jama'a, mun fahimta? Sai ya sawwara musu, ya zayyana musu wani abu daban, sai tunaninsu ya koma kan wani abu har aka halakar da su. Falamma nasu ma dhukiru bihi. Allah ce lokacin da suka yi watsi da abin da aka musu wa'azi da shi, an gaya musu ga abin da Allah ya umurce ku da shi, sun ki. Falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in. Allah ce sai muka buɗe musu kofan komi alkhairi ta ko ta ina. Hatta idza farihu bima utu, har sai da suka yi farin ciki, alfahari da abin da aka ba su, akasnahum bagatatan. Allah ce kawai sai muka damke su kwatsam, fa idahum mublisun. Allah ce sai ga su a cikin ɗebe tsammani da rashin mafita. Ai haka ne, idan aka ce sabon Allah yana haifarwa mutane abu kaza, to wani sai shaidan ya jefa mishi, a'a, ba wannan ba ne, ai abu kaza ne. Jama'a, mun fahimta? To su ma abin da shaidan ya yi musu kenan. Falaula iz ja'ahum ba'suna. Allah ya ce me yasa lokacin da suka ga azaba, cututtuka, matsaloli, talauci ya addabe su, tadarra'u, su koma zuwa ga Allah? Walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum shaytanu ma kanu ya'malun. Shaydan sai ya canza musu tunani, sai ya maida tunanin su kan wani abu, wallahi har sai da suka zama tarihi. Kun ji abin da shaidan ya musu? Adawa, Samudawa.
وعادا وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين.
Wa adan, adawa, wa samuda, da samudawa, wa kad tabayyana lakum min masakinihim. Allah ya ce ai wani sashi na gidajensu ya bayyana gare ku, in ma ba ku gansu ba. Allah ya ce ai kun ga gidajensu. Wa zayyana lahum shaytanu a'malahum. Shaydan ne ya kayatar musu da munanan ayyukansu, mummunan aiki suke kai. To da ya zo ba su mafita, sai ya tsara musu wani tunani, sai suka bi tunanin. Duka idan ka bi Alkur'ani, kowace al'umma za ka ga irin yadda ya ɗana mata tarkon ta fada. Su Adawa sai ya yaudare su da ai suna da ƙarfi. Jama'a, mun fahimta? Sai ya yaudare su da ƙarfinsu. Wa amma adun fastakbaru fil ardi bighairi alhaqqi.
فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا
Amma adun, Allah ya ce adawa, fastakbaru fil ardi bighairi haqqi, sun yi girman kai a bayan ƙasa ba tare da haƙƙi ba. Wa qalu, suka ce, man ashaddu minna.